Alamar subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun.
Kama wai wani ya zo yana cewa wai waɗanga shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abinda muka ce, Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya, Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah, halin da ya samu, Allah ka sa shi wannan hali. Ku diba abin bakin ciki, an juyar da hankalin mutane. Ku diba fa, ya zo ya kakabo muna haraji ga sauran ƙasashen duniya saboda ƙiyayyar da suka yi da mu, a kakaba muna haraji don a bashi bashi. Duk wani mai mutunci arewacin Najeriya yayi magana, in malami na yayi magana, in ɗan siyasa na, in basarake na, cewa al'umma ba su buƙatar wannan. Wasu abin mamaki, wai sai ga Boba ya hito ya ce babu gudu babu ja da baya game da magana haraji. Don Allah, ya zalunce ko bai zalunce mu ba? Irin wannan aka samu mutum ya zo yana kare.
Masu saurare, barka da wannan lokaci, kuma sannan marabanmu kasance da wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na dare. Fatan kowane lafiya. A cikin shirin namu na yanzu dai, sai ku gyara zama domin sauraron jawaban shi ɗan musulunci Murtala Bello Asada Suna Sokoto na 2025 da yake yi wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma wato da Brigadier Abdulrahman Tchiani, shugaban jamhuriyar Nijar. Masu saurare, su gyara zama domin jin zafafan kalaman nashi da ke yi a halin yanzu. Masu saurare, amma kafin nan za mu so in ya kasance wannan shine fa kenan zuwan ku na farko a wannan tashar ta barka da ku na subscribing tare da mana alamar ƙarshen sanarwa fa kamar haka domin sallan malaban nan gaba. Ga dai ci gaban rahoton nan. Masu saurare, kun sani kwanan nan dai rikici na ƙoƙarin ɓarkewa tsakanin sojojin Najeriya da sojojin jamhuriyar Nijar bayan faɗan gaskiya daga bakin Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani da ya yi wa 'yan ƙasar ta Najeriya kan kama 'yan ta'addan da faska wato dai tona asirin manya-manyan 'yan siyasar Najeriya. Masu saurare, yanzu dai bari mu sa muku bidiyon Murtala Bello Asada Sana Sokoto na farko don masu da kuje na irin nashi wato dai zafafan kalaman da yake bayyana a cikin nashi bidiyon, domin tabbata masu da kusa ne lalle ilalla wato dai Brigadier Abdulrahman Tchiani yana mugun son Najeriya a cikin ransa. Kawai dai wato dai ya riga da ya haɗu da wato dai shugaba mai taurin kai ne, wato dai Bola Ahmed Tinubu Asiwaju Baba. Masu saurare, yanzu dai jawaban Murtala Bello Asada Sana Sokoto. Masu saurare, yanzu dai kashi abin da ke bayyana cikin nashi jawaban kamar haka.
Kama wai wani ya zo yana cewa wai waɗanga shugabannin mu shugaban kai suke shugabanka. Mu wallahi abinda muka ce, Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah irin mu'amalar da Bola Tinubu ya wa mutanen arewacin Najeriya, Allah ka yi mai irin ta. Ya Allah, halin da ya samu, Allah ka sa shi wannan hali. Ku diba abin bakin ciki, an juyar da hankalin mutane. Ku diba fa, ya zo ya kakabo muna haraji ga sauran ƙasashen duniya saboda ƙiyayyar da suka yi da mu, a kakaba muna haraji don a bashi bashi. Duk wani mai mutunci arewacin Najeriya yayi magana, in malami na yayi magana, in ɗan siyasa na, in basarake na, cewa al'umma ba su buƙatar wannan. Wasu abin mamaki, wai sai ga Boba ya hito ya ce babu gudu babu ja da baya game da magana haraji. Don Allah, ya zalunce ko bai zalunce mu ba? Irin wannan aka samu mutum ya zo yana karewa. Muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, muna roƙon Allah ka kare Bola Tinubu, Allah ka kwaci gwamnati gare. Ya Allah, duk mai son sai ya kakaba muna Bola Tinubu, Allah ka gama su ka kare su. Ya Allah, ka yi mai hukuncin da ya dace da shi. Allah ka isan muna mutanen arewa. Sama ta faɗo. Wai abinda annan, wai an maida 'yan siyasa sun maida malaman addini kamar hankici. Don haka duk wani ɗan siyasa da ya jawo tawaga ce, ya jawo abin nan ɗine, sai ya kira malamin addini a kara maka Allah, kun ga ana yi muna mu wallahi abinda muka ni mamakin nake, wai da miza a tallata Bola Tinubu arewacin Najeriya? Da wace irin siga za a zo a tallata muna Bola Tinubu? Hadisin da mun ka karanta wanda manzo Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, masharranta a cikin shugabanninku, allazina tubgilunahum wa yubghilunakum, waɗanda ku kuna kin su, su suna kin ku. In an ambace ku, shugabannin ba su son ku, ba su ƙaunar ku. Don Allah, ayyukan da ke gudana arewacin Najeriya yana nuna shugabannin mu suna son mu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su, suna la'anta ku. Annabi ba umurni na ya basuwa ba, amma wannan alamun min a'lamin nubuwa. Manzo Allah yana faɗin abubuwan da za su faru, sun faru ko ba su faru ba? Don haka mu abin da muke ta roƙo, ya Allah, kana gani ga halin da an ka samu ciki, kuma ga gwamnoni na, halin da arewacin Najeriya take ciki. Wallahi sai ka rance da Allah mitin sun kai da shugaban ƙasa. Don wallahi duk wanda ya ga abin da halin da ɗan arewa yake ciki, wai don Allah kudu ba su da mallamai?
Har yau kun ga wani malami guda kudancin Najeriya da ya taho don ya kare wannan lalatattun gwamnati? To yawan me yasa malamai suke ƙoƙarin dole dole sai an kare Bola Tinubu? Ko san dalili? Duk malamin da ka ja daban sai ya ce ma shi ba yana kare Bola Tinubu na ba, amma akwai wani yana tare da Bola Tinubu, yana da alaƙa da shi. Shi wani nan da aka cewa yana cikin system na gwamnatin Bola Tinubu, ta bayyana hutataccen makaryaci na. Ta bayyana. Mu dai in bai wa kowa ƙarya ba, munan Sokoto yayi muna ƙarya. Tahowa ta ƙarshe Sokoto, ranar da ya taho, ranar an katar da gari tara Sabon Birni. Saboda rashin sanin Allah ya tara 'yan jarida ya ce an samu zaman lafiya Sokoto. Ya ci amana mu ko bai ci amana mu ba? Muna roƙon Allah shi muna.